Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariya, wanda wannan shine darasi na 41 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 7 ga watan Rabi'in Thani, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan 10, miladiya ta 2024. A wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka. Idan ana tare da mu a satin da ya riga ya gabata, mun fara magana akan abubuwa guda 28 ɗin nan. Mun tsaya akan na huɗu, alhilmu, juriya kenan, daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq wal fada'il. To shine abin da muke magana akan shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa da kuma abin da yake falala. To akan wannan zai yi magana ko muke magana akan su. Wancan lokaci mun yi magana akan na huɗu, shine alhilm. A yau insha Allah za mu tashi akan na biyar daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya dawo gaba. Dawo gaba. Na biyar shine al'amanatu, daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Min al-qiyamil insaniyya allati yumdahu al-mar'u bittisafi biha qimatul amana. Wa qad qala Allah ta'ala: inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Wal amanatu min al-imani, wa liza qala sallallahu alaihi wasallam: la imana liman la amanata lahu. Abu na biyar daga cikin waɗannan abubuwa ko daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine amana. Yana da kyau dukkan wani musulmi ya sifantu da amana domin ya zamto cikakken musulmi mai kima, mai daraja, kamar yadda manzo Allah ya sifantu da wannan. Malam yake cewa yana daga cikin kima ta ɗan adam wanda ake yaban ɗan adam a kai, Shine sifantuwarsa da ƙimar amana. Domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Ahzab aya ta 72, inda yake cewa hakika mun bujiro da amana ga sammai da ƙasa da duwatsu, sai suka ƙi su ɗauki nauyin wannan amana ɗin, suka ce tai musu nauyi ba za su iya ba, suka nemi a tausasa musu, ba za su iya ɗauka amana ba. Sai ɗan adam ya ɗauke ta ya ce ya ji ya gani, domin ya kasance mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilci shi ɗan adam. To kaga ana abin da ake nuna maka shine lokacin da Allah ya bujiro ya ce ga amana, sammai ku ɗauki amana, suka ce ba za su yi amana halittun abin da yake sammai da sammai gaba ɗaya, haka ƙasa ita ma gaba ɗaya da duwatsu suka ƙi su ɗauki nauyin amana saboda girmanta, suka ce ba za mu iya ba. Sai aka bujiro da ita ga ɗan adam, sai ya ce shi ya je ya gani zai ɗauka amana, domin ya zamto mai yawan zaluntan kansa ne kuma mai yawan jahilci. Saboda haka a nan sai aka nuna maka girman amana, yadda sammai da ƙasa da duwatsu suka kasa ɗauka ita wannan amana saboda girmanta. Daga cikin hadisi malai yake cewa wal amanatu min al iman, amana tana daga cikin imani. Waliza qala sallallahu alaihi wasallam, saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la imana liman la amanata lahu, babu imani ga wanda ba shi da amana. Duk wanda ya rasa amana to imaninsa ya yi karanci. Akwai hadisai da yawa da suke cewa la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa nas ajma'in. Ire-iren su wani ana kore imani. To ana sai aka ce babu imani ga duk wanda ba shi da amana. Domin a cikin hadisin da za mu zo nan gaba da yake nuna cewa ayatul munafiqi salat, idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atmina khan. Amma a halin da ake ciki amana ta yi karanci yanzu, ba ka da garanti ga kowa illa ma rahima rabbi, sai wanda Ubangiji na ji kansa. Kana ɗarɗar kowa za ka bashi amana zai iya cin amana, ɗanka zai iya cin amana, matarka za ta iya cin amana, yayanka zai iya cin amana ka, ƙaninka zai iya cin amana ka, saboda ƙarancinta. Tunda an samu misalai da yawa. Ko a satin akwai wani bidiyo da yake trending a social media, wani bawan Allah, mutane guda uku ne matasa haka, suna da mai gida wanda musamman shi na farkon yana da mai gida wanda yake masa aiki. To sai suka haɗa baki akan akwai wani fili da za su siyar na shi mai gidan nasu, suna so su danne filin. To sai suka haɗa baki da shi waɗancan abokan nasa guda biyu, suka mamaye shi a hanya suka kashe shi. Shi kuma wancan sai ya ɗauke takaddun filin domin ya cinye su, ya zama filin ya zama nasa. To da suka ga haka suka ba shi guba ma suka zuba masa abinci don ya ci ya mutu ya mallaki wannan gidan filin. Kuma yaron shi wannan mutumin. To da ya ci abincin, to sai suka ga yana ta ciwon ciki dai da sauransu, bai mutu ba, sai suka samu ba suka yi ta soka masa, suka yi ta soka masa a jikinsa har ya mutu. Da ya mutu sai suka ce to a ɗauki gawar, suka kudindine gawar a cikin buhu da sauransu, suka je suka ƙona ta ƙurmus, aka ƙone, suka ƙone wannan gawar. To shine aka kama su yanzu ake interview da su a wajen 'yan sanda. To kaga wanda me yake nuna cin amana, wanda ka aminta da shi sai ya ci amana. Ka duba cin amana irin wannan, wanda ka ɗauko shi yake maka yaro, kake taimakonsa, amma da shi za a haɗa baki a ci amana. Saboda haka nan yana nuna cewa babu imani ga duk wanda ba shi da amana. Duk wanda ya sifantu da cin amana to ba shi da imani. Wa'adda nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tadi'i al-amana min sifati ahli nifaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa wulakantar da amana daga cikin sifofin ma'abota munafunci. Ma'ana ita amana tana da cikin sifofin munafukai, cin amana. Shi yasa ya ce a cikin hadisi ayatul munafiki salasu, alamar munafiki guda uku ce. Yadda ake gane munafiki abubuwa guda uku ne. Na farko, iza haddasa kazaba, idan zai zance sai ya karya.
A cikin zancensa, sifa ta farko kenan. Na biyu, wa iza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari sai ya saba, sai ya saba alƙawarin, baya cika alƙawari. Wannan sifa ce ta munafikai. Sannan na uku, wa iza atumina khana, muhallin shaki, idan aka amince masa sai ya ha'inci, ya ci amana, ya yi yaudara, kamar yadda su waɗannan mutane suke. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya lissafa wulakantar da amana daga cikin sifofin nifaq, ma'ana sifofin munafunci. Duk wanda yake da wannan sifofi guda biyu a cikin wani hadisin aka ce arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan. Abubuwa guda huɗu wanda ya kasance yana da su ya zama to munafiki tsantsa. Idan ya zama to ba duka yake da su, guda ɗaya yake da ita, to yana da wata siffa ta munafunci har sai ya barta. Amma in ya cika hudun ya zamto cikakken munafiki, tataccen munafiki. Daga ciki shine idan ya zance sai ya kare, idan aka yi alƙawari sai ya saba, idan aka amince masa sai ya ha'inci, idan aka yi kusuma da shi sai ya fajirci. To wannan shine da cikin abin da yake alamomi na munafunci. A cikin wani hadisin wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana idza du'atil amanatu fantaziru sa'a. Manzo Allah yake cewa idan aka wulakantar da amana to ku jira tashin alkiyama, dab take da zuwa. Ma huwa amana, ma huwa tadil amana, to menene wulakantar da amana? Sai sahabbai suka ce qalu kaifa ida'atuha, suka ce ya ma'aikin Allah, ta yaya ake wulakantar da amana? Kala sai ya ce idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Yace idan aka jingina al'amari zuwa ga wanda suke ba ma abotansa ba, to ku jira tashin alkiyama, ku jira alkiyama. Wannan cin amana amana ne. Duk wanda bai cancanci abu ba a ɗauka a bashi, an ci amana. Shugaba ne bai cancanci shugabanci ba, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyama, saboda yana da alfarma ko saboda yana da wani shugaba ubangida, a ɗauka a bashi, an ci amana. Kuma manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wulakantar da amana shine jingina al'amari ga wanda bai ba ahalin abun ba ne. Kamar wanda zai zamto an ɗauke shi a matsayin mai karantarwa, mai malami ko na boko ko na addini, kuma bai da ilimin abu, bai iya ba, kaga an ci amana ke. Ko wanda za a ɗauke shi likita, bai kware ba, bai karanta ba, ya dinga cutar da al'umma, yana ba su maganin da bai cancanta ba, ko ya masa allurai ana ta mutuwa, kaga an ci amana. Ya ci amana al'umma, ya ci amana Allah, ya ci amana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wanda yake wannan. Ko mutumin da yake za a ɗora shi a wajen wani aiki, bai cancanci aikin ba, ba layinsa ba ne, amma saboda yana da hanya, ba abin da ya karanta ba ne. Abin da yake faruwa yanzu kenan, an shigar da corruption a cikin abubuwa da yawa, shine irin wannan abin da ake magana. Saboda kana da ubangida ko kai kake da gwamnati ko kana da wani wanda yake a faɗa a ji, sai a ɗauke ka a kai ka sekta wadda ba ɓangaren ka bace, ba abin da ka karanta ba. Ga wanda suna da ƙwarewa a ɓangaren ba za a ɗauke su ba saboda 'ya'yan talakawa ne, saboda ba su da kowa sai Allah. Amma wanda suke 'ya'yan masu kuɗi ko 'ya'yan wanda suke mala'u masu faɗa a ji, ahadin naqal ko ahadin hillu wal aqd suke tuwa, ko wanda suke shugabanni kenan, wanda suke kullawa su kwance, su kulla su kwance, to sai a ɗauki wani a kai shi zuwa ga matsayin, ga kuma wanda ya fi cancanta saboda shi bai da kuɗi, ɗan talaka ne. To wannan cin amana kenan. To a nan manzo Allah sai yake cewa idan aka wulakantar da amana ku jira tashin alkiyama dab take da zuwa. Wa sa'at adaha wa amar. Saboda haka sai ya ce, sahabbai suka ce yaya ake wulakantar da ita ya ma'aikin Allah? Sai ya ce jingina al'amari ga wanda ba ahalin abun ba, sanya al'amari ko ɗora mutum a abin da bai cancance shi ba. To idan aka yi haka ku jira alkiyama, kamar yadda ake ciki yanzu. Shugabanni da kowane ɓangare kawai ana ɗora su ne wanda ba su san cancantar abun ba, ba su da ƙwarewa a ɓangaren abun, ba su cancanci su yi shugabancin al'umma ba, to amma sai a ɗora su saboda cin amana. Kuma duk wanda ya ci amana sai ya ga sakamakon cin amana da yake. Duk wanda aka haɗa baki da shi aka wulaƙantar da amana kamar yadda manzo Allah ya faɗa, Yana nan ya ci amana Allah, ya ci amana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci amana al'umma gaba ɗaya. Zai jirawo amsa, ya jira amsar da zai ba Allah subhanahu wataala a ranar kiyama, wanda aka haɗa baki da shi aka yi abin da bai kamata ba, kuma ya san wannan din bai cancanta ba. Wannan yana daga cikin ta'arifin zulm kenan. A zulm wada ushe fi gairi mawdi'i. Zalunci shine sanya abu ba a mahallinsa ba, wanda shine zalunci. Ita kuma wulakantar da amana, jingina al'amari ga wanda ba ahalin abun ba ne. So saboda haka fattakullah masa fattakullah haqqa tuqati, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoron Allah. Saboda haka daga cikin cin amana al'umma, wasu daga ciki yana shiga kowanne ɓangare, kamar masu magani inda na faɗa na abin da yake maganin bature, ana iya samun expire, sai a ciccire shi daga kwalin a canza kwali a kawo mutane, kuma an san ya expire, sai a dinga ba su suna sha, suna ta larura, wani cikin sai ya kulle, wani ya ta amai, wani ya ta gudawa da sauransu, wani ma ya rasa ransa, kuma mutum yana sane. To ga wannan cin amana. Ko kuma wanda zai zamto yana jika magunguna na gargajiya, bai san amfanin wannan itacen ba, amma yake sayarwa ga al'umma don ya samu kuɗi. Sai ya je ya yayyanko itatuwa kawai, ya zo ya dinga cewa wannan maganin kaza ne, maganin kaza ne, maganin kaza ne, ya ta bau kuna amfani da shi. Akwai wanda an ka zo siyan maganinsa aka ce sai ya ce maka ko dai ka warke ko dai in warke. An gane ku? Ko dai ka warke in ya baka magani, ko kuma shi ya warke ya samu kuɗi. Ga wannan aikin amana shi. Shi da kansa ya tabbatar da cewa duk da cewa shi magani ai dace ne ko Allah ne yake ba da waraka ba magani ba. Kan ka ɗauka cewa magani ko wani mai ba da magani shi yake ba da lafiya. Ba wanda yake ba da lafiya sai Allah. Ko da maganin yana yi, kai in Allah bai ba, ba zai ma, saboda ba a nan kaddara take ba, ba a nan warakar take ba. Wani in yi sai masa, kai kuma in kai ba wahala ba ta kare ba sai a wani wajen. Bayan an yi nisa, an yi nisa, an yi nisa, ana ta neman magani a garuruwa da yawa, ashe magani yana ungo kuma. Sai bayan an sha wancan wahala sai a dawo kuma sai a samu waraka. Saboda haka wai za maritu fa huwa yashfi, idan na rashin lafiya shi yake yaye mun, in ji Allah kenan. Ko haka ya kamata mutum ya in kai rashin lafiya Allah ne yake yayewa. Shi yasa sahabbai suna da ƙarfin imani. Za ka ga abu ne wanda mu a yanzu muna ganin ba abu ne mai girma mu a tunaninmu ba, musamman wasu daga cikin al'umma. Ina kisan mutanen nan da suka je wani gari, bayan sun shiga cikin garin, sannan na hadisi ne, sai aka kore su, aka ƙi saukar su, aka ce ba za a sauke su. To sai suka fito za su tafi. Suna cikin hanya, bayan sun ɗan zo bayan gari haka, sai sarkin garin gaba ɗaya kwata-kwata, shugaban garin gaba ɗaya, sai kunama ta harbe shi. Aka yi magani da bokaye da sauransu da waye, dafi ya ƙi sauka. Aka yi, aka yi, sai wani ya ba da shawara ya ce waɗancan bayan Allah baki da kora aka kore su, a sauri a kirawo su, ko akwai mai magani tare da su. To sai aka ruga aka kirawo su. Bayan an kirawo su, sai ɗaya daga cikin sabon ya ce to saboda haka tunda kuka yi mana abin da kuka yi mana, mun ma ba za mu muku magani ba, sai mun yi ciniki da ku. Me za ku ba kafin mu yi muku magani? Sai suka ce za mu baka yankin wasu dabbobi kamar tumaki da awaki adadi kaza. Sai ya ce to shikenan mu je. Ana zuwa ya je karantawa wannan sarkin Fatiha. Ko kai a ganin ka watakila kawai ce, ko za ka ce kawai Fatiha ya karanta. Yana karantawa kamar an cire da yake da suna gashi daga cikin gari, haka ya ji an cire abin kawai, take nan ya samu ya warke. Saboda haka suka ɗauki wannan kyaututtuka suka ba su. Sai suka tafi hanya, suka ce to ba za mu ci komai daga cikin wannan kyautar ba sai mun tambayi annabi menene hukunci sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun zo suka ce ya ma'aikin Allah, kaji kaji yanda aka yi. Ya ce wa ya sanar da kai cewa Fatiha ruqya ce? Maza Allah ya mamaki. Sai ya ce ai shi Qur'ani waraka ne dama na ko ina, idan da ka karanta da niyyar ka samu sauƙi za ka samu sauƙi. Saboda haka kaga Fatiha ce ya karanta masa, kuma yana yi ta yin saboda imani na zuciya. Kai in kai ba lalle ta yi ba, in ba domin ba ka yarda da ita ba, ka yarda cewa sai ka sha magani, amma an kai imani Fatiha ka karanta kafa bakwai, Duk abin da yake damun ka, ka tofa ko ka riƙe wajen, ka dafa wajen, za ka warke. To amma wani sai ya ga yana taraddidi, in dai kai kokonto ba za ta yi ba. Amma an kai imanin cewa an nayin za ta yi kuma kai za ta, to haka sahabbai suke. Saboda haka a nan sai aka ce ida'atul amana shine jingina al'amari zuwa ga wanda suke ba ma'abotan abun ba. An gane ko? Wa kana sallallahu alaihi wasallam yu'rafu fi qaumihi bil amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ana sanin sa a cikin mutanensa da al'aminu, amintacce mai amana ke. Shine title na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ce al'amin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad tazawwajatuhu Khadijatu radiyallahu anha wa hiya al-mar'atu sharifatu sariyatu li amanatihi wa ƙarami akhlaqihi. Hakika Nana Khadija radiyallahu anha ta aure shi sallallahu alaihi wasallam, mace ce mai daraja mai dukiya, saboda amanarsa ta aure shi da kuma karamcin ɗabi'unsa, girman ɗabi'unsa masu kyau. Haisu kana yushrafu ala tijaratiha bisham wa zalika qabla an-nubuwa. Saboda ya kasance manzo Allah yana mata kasuwanci zuwa Sham kafin annabta, kafin a turo shi a matsayin annabi. Da yaron ta Maisara haka suke tafiya. Shekarar da ya zo ya je mata kasuwanci, saboda ta ji an ce mutum ne mai amana, mutum ne mai kyawawan ɗabi'u, sai ta ce a kirawo shi ta gwada shi a kasuwanci. Ta ba shi dukiya da yaron ta Maisara suka tafi Sham, suka je suka samu riba mai yawa wacce ba ta taɓa samu ba a kasuwancinta. Ya dawo ya bata, ta ji daɗi kuma ta samu albarka da yalwar dukiya dalilin wannan. To da kanta sai ta nemi auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta tura tana mai neman aurensa saboda me? Yanda ta fahimci amanarsa da karamcinsa da kyawawan ɗabi'unsa. Dalilin wannan na Khadija ta aure shi. Kuma tana daga cikin manyan mata masu daraja a lokacin, masu dukiya, amma ta nemi auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin, idan kun karanta asira za ku ga cewa lokacin da za a sanya Hajar al-Aswad da aka ɗauke shi daga wajensa za a gyara, saboda haka sai aka yi ta rigima, aka yi ta rigima, saboda matsayi ne kowace ƙabila a ce ita ta ɗauki dutsen Hajar al-Aswad ta ɗora, za a bar tarihi mai kyau. To suka yi ta kusuma, sai suka ce to shikenan, amma abin da muke so da ku, duk wanda ya fara kullowa daga ya fara shigowa masallaci shi zai mana hukunci. Mun yadda kowaye ya kullo, kowaye ya shigo, ya mana hukunci akan wannan rigima da muke. Suna cikin haka sai ga manzo Allah ya kullo sallallahu alaihi wasallam. Suka ce radina bil amin, radina bil amin, mun yarda da amintacce, mun yarda da mai amana, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai ya ce abin da nake so da ku, kowace kabila shugabanta ya zo. To sai aka samu duk kabilun gaba ɗaya shugaba ya zo. Sai ya ce ya shimfiɗa mayafi, sai ya ce kai shugaban kabila kaza kama can, kai shugaban kabila kama nan, duk aka kewaye. Sai suka kama gaba ɗaya. Sai ya ɗauki dutsen da hannunsa mai albarka ya ɗora, sai ya ce kowane shugaban kabila ya ɗauka. Sai aka ɗauka aka tafi, aka tafi, sai da aka kai wajen kusa da dab da inda za a ɗora dutsen Hajar al-Aswad ɗin. To sai ya ce kowa ya sauƙi, shi sai ya ɗauka da hannunsa sai ya ɗora. To daga nan aka ce shikenan wannan saɓani ya gushe, ba a sake wata rigima ba. A cikin hikima da dabara ya rusa abin da zai ɗau shekaru ana rigima a kai. Saboda kuma suka ce sun yarda da amintacce, wanda za mu ji cewa wa min amanatihi anna ahla quraishin ma kufrihim bihi kanu yad'una indahu amwalahum liyahfaza halahu. Wannan ƙarshen amana ke. Yana daga cikin amanarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'abota wannan kai Qurayshawa tare da kafircewar da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kasance suna kai ajiyar al'amuransu da abubuwansu wajensa. Ajiya suke kawa na dukiyoyinsu domin ya kiyaye musu wannan dukiyoyin. Sun san cewa ba za a taɓa taɓa. Ƙarshen me inda dukiyarka za ta tsare, za ta samu a ma'ana saving, shine ka kai wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun tabbatar da cewa an sun kai wannan dukiya wajen manzan Allah ta tsira. To su Qurayshawa da kansu duk da ba su yi imani da manzan Allah ba, suna kafirce masa, suna kai ajiyar dukiyoyinsu wajensa dan a kiyaye musu dukiyoyin. Walamma azina Allahu lahu bil hijrati ila al Madina Ba da an kazzabahu qaumuhu wa ramawhu an qausin wahidatin. Lokacin da Allah ya yi wa manzan Allah sallallahu hijira, ma'ana umarni da yin hijira zuwa Madina, bayan mutanensa sun ƙaryata shi, sun jefe shi, sun masa duk abin da suka yi masa, bayan an matsanta masa da shi da sahabbansa aka yi hijira zuwa Habasha ta farko da ta biyu, da ƙarshe aka ce kai a yi babbar hijira ma zuwa Madina. To bayan duk abin da ya faru ya faru, to lokacin da manzan Allah ya masa umarni da ya hijira zuwa Madina, to taraka bin ammihi Aliyan radiyallahu anhu fi Makkata li yarudda al-amanati ila ahliha. To sai manzon Allah ya bar dan amminsa Sayyidina Ali a garin Makka, ya ce kai ka zauna ba za ka hijira ba domin ka mai da amanoni ga ma'abotansu, ajiyoyin da aka bani kai sauri ka zauna kowa ya zo ka danka masa amanarsa. Ka duba amana ta manzon Allah sallallahu sun kore shi, sun zalunce shi, sun matsa masa, amma duk da haka bai ce kai duk wannan dukiyoyin ba za a ba su, a riƙe kawai. Ya ce zauna sai da na Ali domin ka ba kowa ajiyarsa da ya bani a matsayina wanda aka ba ajiya. To haka sai da na Ali ya zauna ya maiwa da mutane amanoninsu da ajiyar da suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba annabi wa zai wannan? Ma anna ahlaha humul ladina azawhu wa adaw wa adu wa kazzabuhu wa sadaru amwala ashabi. Aka ce tare da cewa su wannan mutanen Qurayshawan su ne wanda suka cutar da shi, wa adawu suka yi adawa da shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kazzabu suka karyata shi, wa sadaru amwal ashabi suka kwaci dukiyoyin sahabbansa. Illa annahu lam ya'khuz amwalahum iwadan an zalik. Sai dai cewa shi manzon Allah bai ɗauki dukiyoyinsa a madadin fansa da kuma mai maye gurbin dukiyoyin da aka ƙwace wa sahabbansa ba. Duk da haka ya ce a mai musu da amansu, a ba su dukiyoyinsu, duk da sun ci dukiyoyin sahabbansa, sun ƙwace musu, sun yi waye, amma manzo Allah ya ce ka a ibi fansa, ka a ibi waɗannan dukiyoyinsu a madadin waɗancan, a mayan musu. Aka mai musu. Ka duba tarihi, lokacin da za a yi hijira haka suka dinga fita, suka dinga fita, suna silalewa. Akwai Sayyidina Umar ya fito ya ce to kai a fili zai fito ya hijirarsa, duk wanda yake so uwarsa ta haifi wani to ya fito ya hana ni yin hijira. Shi a fili ya fito, duk mutane suna ta sulalewa a ɓoye a ɓoye a ɓoye sauransu, wanda masu rauni an hana su yin hijiran ma da mata da sauransu, duk sai daga baya aka aiko aka tafi da su. To a wannan lokaci sahabbai buransu su bi manzon Allah su hijira da shi. Wasu daga cikin sahabbai aka zo aka hana su hijira, suka ce to menene kuke so? Masu dukiya ne. Suka ce, ya ce musu in dai kun ban na ban muku dukiyata da shagona da menene za ku bani in hijira zuwa Madina? Suka ce ƙwarai kuwa. Ya bar dukiya gaba ɗaya saboda ya bi manzon Allah ya hijira tare da shi. Ya ce dukiyar mai kuma a duniya aka same ta, ya batta. Da yawa sun bar dukiyoyinsu, sun bar matansu, sun bar gidajensu don bin manzon Allah sallallahu zuwa garin Madina. To shine da aka je sai aka yi ukuwa, manzon Allah ya haɗa yan uwantaka ta asali, yan uwantaka ta gaskiya, a haɗa wane da wane a matsayin aboki na amana. In kana da gida ka raba biyu ka bashi rabi, in kana da dukiya ka raba biyu ka bashi rabi, in kana da mata ya zo ya kalli wacce yake so ya saka ka aura. Haka aka yi wani ukuwa din. Da yawa sai suka ce mun ba ma buƙatar wannan, ku nuna mana kasuwa mu je mu ku riƙe dukiyar ku, Allah ya sa albarka ce. To wannan shine fa yan uwantaka ta gaskiya. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To haka suke, suna fifita buƙatar ƴan uwansu akan tasu ko da suna da buƙatar wannan. Haka suke muhajirai da Ansarawa, Allah ya yabe su a cikin Alƙur'ani. Saboda haka a nan sai aka nuna maka cewa manzo Allah bai riƙe dukiyoyin waɗannan mutanen wanda suke Qurayshawa ba lokacin da za a yi hijira zuwa Madina a matsayin madadin wacce suka kwata. Bal raddaha ilaihim li'annaha amanatun, sai dai cewa manzo Allah ya mayar da su zuwa gare su domin amana ne. Wa huwa khairu man yahfazul amana sallallahu alaihi wasallam, domin shine mafi alkhairin wanda yake kiyaye amana.
Shi manzon Allah sallallahu, duk wani mai kiyaye amana bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ala ayi hal mutane, abinda ake so a gaya maka a nan, dama an ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq wal fada'il. Na ana gaya maka waye annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, menene ɗabi'unsa, menene falaloli nasa. Saboda haka daga cikin sifan manzon Allah amana, kiyaye amana. Duk wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan sifa ta kiyaye amana. Duk kankantar abu a yi ƙoƙari a sauƙi wannan amana ɗin. Ko inna Allah ya amurkum ma'ana an tu'adul amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku da ku mayar da amana zuwa ga ma'abotanta. Kada ku ci amana ko mai kankantarta. Duk abin da yake amana ne aka baka, yi ƙoƙari ka yi ka ga sauke wannan amana. Duk wanda ya ci amana, amana sai ta ci shi. Tun a duniya zai ga sakamakon wannan al'amari. To a nan sai yake nuna maka amana da kuma girman amana din. Ayat da muka karanta a farko an nuna maka cewa saboda girman wannan amana din, sama da ƙasa da duwatsu sun kasa ɗauka. Sai ɗan adam ya ce shi ya ji ya gani zai ɗauka a bashi. Saboda haka sai aka ɗora masa ita wannan amana ɗin. Da yawa kuma sai ake wulaƙantar da ita, ba a iya sauke ta. Daga cikin sifar munafukai kuma shine wannan mai cin amana ɗin da ha'inci, da kuma abin da yake ƙarshen tashin alƙiyama wulaƙantar da amana. Ma'ana in alƙiyama ta gabato ta doso, to za ka ga ba a ƙoƙarin kiyaye amana. Shine jingina al'amari ga wanda ba su cancance shi ba, kamar yadda ake ciki yanzu. To wannan yana daga cikin alamar tashin alƙiyama da kuma yadda mutane suka ba ka da garanti akan za a iya kiyaye maka amana ga kowa, illa ma rahima rabbi, illa nadir, sai dai 'yan mutane farari kawai wanda suna da wahala masu kiyaye amana, suna da wahala. Saboda haka mu tsinci kanmu cikin waɗannan kalilan, domin a cikin Alkur'ani za ka ji an ce kalilan ma yu'minu, kalilan ma yatazakkarun, ko kalilan ma tazakkarun. Gashi nan dai. Bal sai aka ce bal aksaruhum la yu'minun, bal aksaruhum la yaqilun. Kaɗan ne suke wa'azantuwa, kaɗan ne suke imani, da yawan su ba sa imani, da yawan su ba sa kaza. To za ga ana yaban qalil, kaɗan daga ciki, to su ne wanda suke na ƙwarai din. Domin an ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umihi. Annabi Ibrahim ya kasance al'umma, an kira shi da al'umma shi kaɗai saboda shi yake akan gaskiya, qanitan lillahi, ko mai biyayya ne ga Allah. Sannan wa lam yakun minal mushrikin, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Mahaifinsa da mutanensa da sauransu da suke bautawa gumaka, duk shi bai bi su ba. To sai ya zamto shine umma. Idan mutum ya zamto a cikin al'umma shi kaɗai yake bin daidai, to shine al'umma, duk sauran taron yuyu ne. In ku biyu ne, in ku uku ne, ku ne al'umma. In mutane 1000 akan ɓata suke, ba a la'akari da waɗannan, ku ne al'umma wanda suke kan daidai. Saboda haka mu dinga ɗabbaka abin da yake addini, mu dinga kwatantawa. Shine abin da iyaye da kakanni suka yi a baya. Akan samu amanoni cewa ba ka da matsala, ba ka da kokonto akan za a ci maka amana. Iyayen baya wanda suka gabata sun yi rayuwa mai tsafta, sun zauna lafiya, sun haɗu da Allah lafiya, kuma ba wani ilimi ne mai yawa tare da su ba. Ilimi ne wanda yake kaɗan in kai comparing da yanda ake ciki yanzu. An karanta kaza, an karanta kaza, an karanta kaza, amma ba aiki da shi. Ga yawan ilimi amma aikin ya yi ƙaranci, aikin ya yi ƙaranci a yanzu, ba tarin ilimin ba. Da yawa za ga akwai masu tarin ilimi, to amma kuma aikin yana musu wahala. Kuma akwai matsalar da muke samu yanzu, ana raba ilimi da ɗabi'a mai kyau, kuma ba a raba su. Dole a samu ilimi da kuma mai akhlaq, kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u. Akwai abin da ya faru a satin nan, shi ma abin takaici, wanda yana da nuna mana cewa mu musulmai wasu daga ciki muna da matsala, muna da ƙarancin fahimtar addini. Muna faɗan musulunci a bakinmu, amma a ɗabi'unmu ba ma yi. Muna ganin cewa musulunci shine kullum a zo a yi sallah hamsu salawat a masallaci, a yi azumi, shine musulunci kawai. Ba ma sa musulunci cikin gidajen, wajen aikinmu, wajen maƙotanmu, mu'amalarmu da maƙota, mu'amalarmu da sauran al'umma, ba musulunci, ba a sa musulunci.
To shi wannan abin da ya faru shine ɗaya daga cikin wani bawan Allah ne haka a wajen aiki. To da sauran abokan aikinsa, to sai Allah ya jarabce shi. Aka yi iska, ina ga wannan damuna ce da aka yi iska da ruwa, to sai gidansa ya rushe gaba ɗaya, ɗaki ɗaya ya rage. Ga babarsa a gidan, ga matarsa, ga 'ya'yansa, ga ƙannansa, duk shi yake kula da su. To yana zuwa wajen aiki sai dai ya samu shugabannin wajen aikin, yake cewa ina neman alfarma a wajen ga ibtila'in da ya same ni. Ba zan iya ci gaba da zuwa aiki ba, ɗaga mun in je in nemi kuɗi in gyara gira, saboda wannan albashin ba zai ishe ni ba, sai na je na yi wasu abubuwa. Amma abin da nake so da ku shine a raba albashi na ɗauki wani abu a samu wata ta kula da aikin da nake yi. To sai suka ce to ai abin da ya kamata shine za mu ɗauki kaso biyu, ma'ana kashi biyu a cikin albashinka za a ba kashi ɗaya. Ka ji farashin imani da rashin tausayi. To ana kirawo wata ɗaya daga cikin abokan aikinsa wacce ba musulma ba ce ma. Aka yi mata bayani aka ce ga abin da ake so ta yi, ɗan uwanki ibtila'i ya same shi, yana so zai tafi wani aiki ya je ya buga-buga da sauransu don ya kubar waɗancan matsalar da ta same shi. Za a baki kashi biyu na albashinsa, kin yarda? Ta ce subhanallah. Har ba za ta karɓi ko cika ba, a dinga bashi albashinsa duka. Ta ɗauki alƙawari za ta yi kyauta, a dinga bashi kuɗinsa saboda ya shiga ibtila'i. Ba musulma ba ce. Ta ce ita ba za ta karɓa ba. Sai wani shi ma wanda yake ba da labari ya ce shi ma zai je ya ɗauka a bashi wani kaso. Ka duba musulmai fa su suka yi wannan. Dan uwanka musulmi ya faɗa matsala, amma maimakon ku taimake shi ma a haɗa kuɗi a ma'aikatar a ba shi wani abun ya rage raɗaɗi, amma ƙoƙari kuke ku taɗe shi, ƙoƙari kuke ku yankan masa abin da yake na albashinsa ba tausayi. To shine halin da muke ciki. Mu'amalan mu daban, addinin mu daban. Saboda haka sai mun kyautata mu'amala, sai mun kyautata ɗabi'u. Duk wani abubuwan da ake karantawa shine fa addini ba. Ka je ka karanta hadisai da zaka ji mutum ya zo wajen ma'aikin Allah ya ce ya ma'aikin Allah me yake shigar da mutane aljanna? Baya cewa sallah ko da sauransu. Kalilan ne a cikin hadisan ake cewa sallah da azumi da sauransu. Za ka ga kyakkyawar ɗabi'a ne. Ko manzo Allah yake cewa aksaru ma yadkhulun nas aljanna shine mai husnul khuluq. Mafi yawan abin da yake shigar da mutane aljanna shine kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a ita take me yawan shigar da mutane aljanna. Misali ko shine waccan matar karuwa daga cikin karuwan Bani Isra'il da ta sha ruwa bayan ta kishirwa ta kama ta mai tsanani, to tana ta to haka sai ta ga kare yana karta ƙasa saboda kishirwa. To sai ta ce lallai wannan kare yana cikin matsananciyar kishirwa kamar yadda na tsinci kaina ɗazu. Ta ce ba zan bashi ba, sai ta koma ta ɗebo ruwa ta bashi. Dalilin wani Allah ya gode mata ya gafarta mata ya sa ta aljanna. Wannan menene? Kyakkyawar ɗabi'a ce. Ba sallah take ba, ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta waye, amma kyakkyawar ɗabi'a ya sa ta shiga aljanna. Sannan akwai mutumin da yake manzo Allah ya ce ya gan shi a cikin aljanna yana juyawa duk inda yake so, ya fita nan ya shiga nan ya shiga nan ya shiga a aljanna. Aka ce me yake? Sai ya ce ya kasance ya sara wata bishiya ce a hanyar mutane, tana cutar da mutane, bishiya ce. Wata ruwaya ma aka ce reshe ne kawai ya shigo hanyar ya datse shi, mutane suka daina cutuwa da shi. Dalilin wani aka sa shi aljanna. Wannan menene? Kyakkyawar ɗabi'a ce ta kai shi aljanna, ba a ce sallah ba, a ce azumi ba. Sannan akwai munanan ɗabi'u kuma da suke iya kai mutum wuta, wacce ta ɗaura mage bata bata ruwa da abinci ba har ta mutu, dalilin wannan me ta shiga aljanna. Kai akwai sallan ma da aka kawo manzo Allah aka ce akwai wata mata makociyarta ta kawo mai karata ta ce wannan baiwa Allah kullun sallar dare take, ga sallolin farilla ga azumi kullun da safe zuwa rana, to amma tana cutar da makocin. Manzo Allah ya ce ai wuta ce wannan sallar ta yi mata amfani. To kaga wannan yana da kyau mu dawo hayyacin mu, mu gyara ɗabi'unmu, mu dinga ɗauka waɗannan ɗabi'u da ake cewa manzo Allah mai kaza ne, manzo Allah mai kaza ne, manzo Allah mai kaza ne. Shine addinin, shine samun rabota din, shine abin da yake sa a samu aljanna, ba sallah ba. Domin da yawa sallolin ba lalle muna yin yadda ya kamata ba. Ta yiwa da yawa wani sallan ma kamar yadda aka ce in ya zo ya sallan ma za a dukunkune ta, a dukunkune ta kamar riga, a ninke ta, a jefa masa ita, a ce Allah ya wulakantar da kai. Haka sallah za ta ce Allah ya wulakantar da kai kamar yadda ka wulaƙanta ni. Ba ma ta yi sama ba, makogaransa da bata wuce ba sallah, a nan kai kaya ka, a nan aka jefa maka ita. To sai ga duk sallar ba a karɓa, sai wani aiki kaɗan wanda ka raina shi zai kai ka aljanna.
Ba sallar ka za ta kai ka ba, ba azumin ka zai kai ka ba da sauransu. Mun ba da hadisi na wannan bawan Allah a wancan lokaci wanda ya kasance manzo Allah ya ce musu yanzu dan aljanna zai bullo ta nan, aka zuba ido. Suna zama suna zaune sai ga wani mutum ya bullo, ba sananne ba ne ma a cikin sahabbai, ba ma a san shi ba, ba shi da wani matsayi. Saboda haka sai aka ce ga dan aljanna. To ɗaya daga cikin sahabban sai ya bi shi gida, ya ce kai sai na ga su da yake suna da kwaɗayin aljanna, duniya ba bakin kuma take a wajensu, su kawai aljanna suke nema, ba abin da ya dame su da duniya, in dai za su samu aljanna kawai komai za su iya bayarwa. Sahabban da aka ce lokacin yaƙin Badar ya ce ya ma'aikin Allah, wannan ma'arika da ake, wannan yaƙi da ake yi, in na shiga ciki ina zan je? Dabino yake ci, ya ce aka ce aljanna, ya jefar da dabino bai gama cinyewa, ya watsar da shi, ya fada cikin fagen fama, filin daga, yana shiga aka kashe shi ya shahada. Yana ganin wannan dabinon da yake ci in ya zauna zai bata mai lokaci. Kai akwai wanda an gone mun karanta a baya gasilul mala'ika ɗin nan, lokacin da muka yi muhadara a nan, gasilul mala'ika ya kusanci iyalinsa, ya ji an yi kira, an yi shelatar jihadi, ya fito bai yi wanka ba. Saboda haka ya fito aka dinga yaƙi, aka dinga yaƙi, aka gwabza har ya shahada. Saboda girmansa da darajarsa mala'iku suka sauko daga sama suka yi masa wanka, gasilul mala'ika kenan. To su ne sahabbai. Saboda haka wannan wanda muke magana da aka ce dan aljanna ne, sai dai daga cikin sahabban ya bi shi gidansa, ya ce da Allah zan ɗan yi kwana 2 zuwa 3 a gidanka, saboda wani dalilai na ɗan rago iyali na, ina son nan kwana wajenka. To sai ya ce ba matsala, bismillah. Kwana ɗaya yana abin nan ɗinsa, yana kula da shi. Ya ga dai tsakar dare, lokacin dare ya yi bai tashi ya yi kiyamun lailin. Can lokacin asuba ya ga yayi, sai ya tashi, suka je suka yi sallah asuba suka. Da gari ya waye bai azumi ba, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, duk ya ga ba wannan abubuwa. Sai ya ce to ya ma'aiki ya kai wannan bawan Allah, abin da ya sa na zo wajen ka zan yi na wannan kwanakin shine ka ji abin da manzo Allah ya ce dan aljanna ne zai kullo, dan haka na ji in zo in ga me kake aikata wanda ya kai ka aljanna. Sai ya ce abu ɗaya ne shi dai wanda ya sani a tunaninsa, shine baya kullata wani, baya kwana da wani a zuciyarsa, baya jin haushin kowa, zuciyarsa fresh take, baya kullata kowa, baya riƙa kowa a zuciyarsa. Wannan shine ya kai shi aljanna. Manzo Allah ya ce dan aljanna ne, ba sallarsa ba, ba azuminsa. To kaji an gane ko? To waɗannan fa su ne fa ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an yi magana akan amana ko? Anan da yawa wasu rashin amana din zai kai su wuta saboda cin amana. Shine kamar yadda ake ciki. Mun yi magana akan alhilmu wancan lokaci, juriya da haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kissan nan da aka bayar ta Da'afur, wani bawan Allah Da'afur ko kaga tsananin haƙuri kenan na manzon Allah. Sai ya zo ya same shi bayan ya kwanta a ƙarƙashin bishiya, ya rataye takobinsa. Sai wannan bawan Allah ya zo ya ɗauki takobin manzon Allah ya zare ta tsirara, sai ya doshe ta zuwa wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya farka, yana farka sai ya ce man yamna uka minni ya rasulullah. Ko da yake ya Muhammad ma yake, ko tunda shi ba zai ce ya rasulullah. Ya ce wa zai tsare ka, wa zai kare ka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yau? Sai manzon Allah ya ce Allah, Allah, Allah ne zai kare ni. Saboda haka sai wannan bakauyen sai ya kama rawar jiki, jikinsa ya dinga rawa, ya dinga rawa, ya dinga karkarwa. Saboda ai ba sai takobin ya faɗi daga hannunsa. Sai manzo Allah kuma ya ɗauka, sai ya ce to man yamna uka minni ya da afur. Ya ce kai kuma ya da afur wa zai kare kai? Ya sha ruwan jikinsa ko jinin jikinsa. Saboda haka a lokacin ya sadaka kawai neman ransa manzo Allah ya zo kai na yi, amma sai ya ce ya ma'aikin Allah, kai mai afuwa ne, mai rahama ne, mai jin kai ne, kai mun afuwa, ka yafe mu. Manzo Allah ya ce je ka, an ƙyale ka. Bai masa hukuma ba, bai kashe shi ba, bai yi wa ƙarshe ya musulunta ma, ya zo ya karɓi musulunci. Duk wannan ne kyawawan ɗabi'u ne, shine addini ba. Da ana ba ku misalai ne wanda kun karanta a cikin hadisai. Ga lokacin da wata mata mushrika a cikin Bulugul Maram akan hadisin da sauran hadisai, sahabbai aka buga aka buga ana ta neman ruwa an rasa ruwa, suna cikin tafiya sai suka gamu da wata mata akan abun hawanta, mushrika ce ba musulma ba. Sai suka ganta da ruwa a cikin surka haka, wani abu mazubi. Suka ce ya ke baiwa Allah, kawo wannan ruwan mu kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ba za ta bayar ba.
Yau kwana da yini sai yanzu ta samu wannan ruwan, ta sha wuya kafin ta samu shi. Suka ce to zo mu je a nuna miki wanda ya ce a ba da wannan ruwa. Sai suka taho da ita gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa sai manzon Allah ya karɓi ruwan a cikin mazubi haka, sai ya sanya ɗan yatsansa. Saboda haka sai ruwa ya dinga bubbuga ta tsakanin yan yatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine aka ce a ruwa da aka ruwa yana ta kulkulwa ta tsakanin yan yatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ta fita. Masu alola suka iba, masu wanka suka iba, masu sha suka iba, ba tare da ko ɗigo ɗaya ya rabu na wannan ruwan mata ba. Bayan kowa ya gama iban buƙatarsa yanda zai yi buƙata da shi, to sai aka sallame ta aka bata kyauta mai yawa. Dalilin wani aka ce gashi ki tafi saboda wannan kyautata da ke mana. Ta kama hanya ta tafi garinsu, ƙauyensu. Bayan ta je ƙauyensu tana zaune dai haka da abin da aka yi mata bata manta ba. To idan aka zo yaƙi, ko da maƙotan garin ne, to sai manzo Allah sai ya kewaye garin wannan matan saboda wancan abin da ta yi. Sai a ƙi yaƙar wannan garin saboda dalilin wancan karamcin da matar ta yi. To sai ta gane cewa abin da ya sa ba a yaƙar su shine wancan abin da ta yi wa manzo Allah na karamci da ɗabi'a mai kyau. To saboda haka sai ta ebo garin su gaba ɗaya, suka to suka karɓi musulunci gaba ɗaya, suka rungumi musulunci gaba ɗaya. Dalilin mai kyakkyawar ɗabi'a wannan sai yasa suka karɓi musuluncin ma. Kuma me ta zo ta samu mai janyo wasu ma suka shiga addinin musuluncin bayan ita da an karɓa da ƙarfi ko an kashe ta an yi waye da sauransu. To kaga da duk ba za a samu wacce nasara ba. To addini yana tafiya da siyasa, siyasar rayuwa. Shi yasa lokacin da munafukai suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ana tare da su koyaushe, za a zo a yi sallah da su, za a yi waye da su. To su sai bai suka ce a kama su a kakkashe su ma ya maki Allah. Ya ce a ba zai kashe su ba, ai akwai mutane na gefe kafirai, sai a ce yana kashe sahabbansa tunda suna sallah tare da annabi, suna mu'amala tare da shi, ba za a iya gane wannan munafiki ba ne wannan waye ba, tunda ba sa ciki, sai a ce ai sahabbansa ma kashe su yake. Saboda haka ya ce ba zai kashe su. Duk wannan me siyasa ce ta addini. To da haka ake a gyara ɗabi'u da kuma fahimtar addini. Saboda haka mutane a lura cewa shi addini ba ya tsaya ba ne a iya sallah a masallaci. Da yawa mutane suna ɗaukar addini shine hamsu salawat da kuma yin azumi lokacin watan Ramadan da kuma sauran dai abin da yake sha'ir Islam. A akwai ɗabi'u. Duk wannan misalan da muka kawo za ka gani kyakkyawar ɗabi'a ce ta kai su aljanna. Akwai mutumin da ya zo ya samu manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, mana haƙun nasu bi husni sahabati, wane ne daga cikin mutane wanda ya fi cancanta in kyautata mu'amala da shi, in zauna da shi lafiya? Sai ya ce ummaka ummaka ummaka, asu mahaifiyarka mahaifiyarka mahaifiyarka, sannan sai ya ce mahaifinka, sannan makusantansu, sannan makusantansu. Wannan kuma shi zai kai shi zuwa ga mai samun aljanna. Kyautata mu'amala, kyautata ɗabi'a da mutane, da zama da su lafiya. Wannan yana daga cikin siffar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amanatu, kiyaye amana da kuma lura da wannan girman amana din. Kuma amana tana ɗaukar, tana shiga ɓangarori, tunda an ce a cikin hadisi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin ku makiwata ne, masu kiwo ne wanda aka ɗora amana a wuyansu, kuma kowa sai an tambaye shi akan wannan kiwon da aka bashi da amana da aka ɗora masa. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun fi ra'iyati, shugaba mai kiwo ne, za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi a matsayinsa na gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko waye. Wannan amana ce fa ta al'umma aka ɗora masa, dole ya ba su abinci, dole ya ba su ruwa, dole ya ba su lafiya, abin da yake magani da lafiya da su, ya ba su tsaro, ya kare lafiyarsu da rayukansu. Idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan suka salwanta suna wuyansa, sai ya amsa tambayoyi a gaban Allah subhanahu wataala. Ko da mota ta yi hatsari saboda hanya ba kyau, ko dabba ta yi tuntuɓe, to yana wuyan shugaba fa sai an tambaye shi, domin za a zo da su a ɗaɗɗaure ne shugabanni, adalcin shi zai kwanci su, saboda haka suna cikin hatsari. Shugabanci hatsari ne da nadama da asara ga wanda bai riƙe illa man aka zawo bi haƙi ko sai dai wanda ya riƙe shi da haƙƙinsa, ya sauke nauyi, ya kwatanta abin da ya kamata. To wannan shine abin da yake kaga shugaba shi ma mai amana aka ɗora masa ta al'ummarsa. Sannan mai gida aka ce warrajulu ra'in Wa fi baitihi ko wa mas'ulun an ra'iyati. Mutum mai kiwo ne a gidansa, shi ma sai an tambaye shi akan kiwonsa, tun daga matansa da 'ya'yansa da duk wanda suke ƙarƙashinsa. Ya sauke duk wani nauyi da yake haƙƙinsa yake kansa na abincinsu da abin shansu da tufafinsu da iliminsu da tarbiyyarsu, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. In ya yi, ya fita a wajen Allah subhanahu wataala. Ko da ba su bi hanya mai kyau ba, shi ya fita, ya yi iyayensa. Ku yi iyayenku, ku nemi taimakon Allah, ku bawa Allah sauran, sai ya taimake ku, sai ya shirya yara. A cigaba da addu'a da kuma yi musu addu'a. Sannan wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatu an ra'iyatiha. Mace ma mai kiwo ce a gidan mijinta, sai an tambaye ta akan kiwon da Allah ya dora mata na wannan gidan, kula da yara da dukiyar mai gida da sauran abin da ya shafi gida, sai an tambaye ta. Sannan wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Haka ma mai hidima abin tambaya ne, mai kiwo ne, sai an tambaye shi akan kiwon da aka bashi na dukiyar shugabansa. Yaro ne yake yaro a kasuwa ko a wajen aiki ko wani wanda za a ɗora shi a matsayin wanda yake lura da dukiyar mai gidansa, in ya ci amana sai Allah ya tambaye shi. Ya kiyaye amana, ya kiyaye abin da yake dukiyar shugabansa domin ya haɗu da Allah lafiya. In ya ci amana, Allah ba zai bashi. Kuma sai an tambaye shi akan wannan mai an aminta da kai, an ɗauko ka, an ɗora ka akan dukiya, amma ka ci amana, ka ha'inci wannan bawan Allah, kuma abin ba zai taɓa albarka. Duk abin da ka samu ta hanyar ha'inci da cin amana baya albarka. An fahimta ko? To kaga wannan shi ma yana nuna maka me kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin an mun karanta cewa aksaru ma yudkhilun nas aljanna shine husnul khulq. Mafi yawan abin da yake shigar da mutane aljanna shine kyakkyawan ɗabi'a. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine shawarwari ko kuma shawara ga dukkan gare mu, ni da ku gaba ɗaya da dukkanin al'umman mu, shine kyautata ɗabi'u da kuma kyautata zato ga juna. Duk wani musulmi a matsayinsa na musulmi, ka kyautata masa zato. In dai musulmi ne aka ce ya yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana sallah, yana azumi, ya yarda da Allah, ya yarda da annabi, to kyautata mai zato. Ko da yana kurakurai, nema masa gafara wajen Allah, Allah ya shirye shi, Allah ya yafe masa. In na nasiha ne, yi masa nasiha ya gyara. Ba kai ta aibata shi, ka yi shi ka yi maganarsa a wajen wannan ba, ka yi maganarsa a wajen wannan. Kurakuran da muke yi kenan da tabo auratul muslim, ma'ana bibiyar abin da yake kurakuran junanmu. Kullum ƙoƙari wani yake ko kuma ƙoƙari yake dan uwanka ya nemo abin da yake kuskuren ka ya zo ya yaɗa. Duk za ka gani gashi na yadda aka samu sharrin abin da yake a itisal wannan wasa'ilul ittisal hadisiya, social media da ake amfani da shi yanzu wajen ne faɗa da juna da yaƙa da juna. Idan muka koma nan muhadarar muka da abin da yake makircin Yahuda ga matasa da sauran al'umma shine me? Duk wannan makircin Yahuda ne, jefo irin waɗannan abubuwa cikin al'umma, ku dinga faɗa da junanku, ku dinga yaƙar junanku, dukkaninku musulmai ne. To amma kowa ne ma yake ɗauko laifin ɗan uwansa ya zo ya faɗa ya ce wane ya kuskure. Duk ga su nan masu ilimin, manyan masu ilimi da sauransu, za ga duk suna yin wannan, illa mara rabbi, duk sun faɗa cikin wannan kuskuren. Da mutum aƙibarsa, dama ana so mutum ya ta addu'a ya samu kyakkyawan ƙarshe, ba farkon ba. Wataƙila mutum ya ɗauko rimi-rimi a farko ana yaba masa, ko duk da wataƙila ba da Allah yake ba, a'a, wannan yaba mutane ai ana nuna alama Allah yana son abin ne. Kai ba dan Allah kake abin ka, ma'ana kai ba dan mutane kake ba, dan Allah kake yi. To amma mutane su suke yaba maka, suke godiya akan wannan, to wannan bishara ce cewa wannan abun abu ne karɓaɓɓe insha Allah. To za ga mutum ya ɗauko rimi-rimi shekarun baya, to daga baya kuma sai ya zo ya ɓata wannan abu, sai ya zille daga hanya mai kyau. Da ana yabansa da alkhairi, ana ambatansa da alkhairi, to amma daga ƙarshe ya samu zillewa daga hanyar da yake. Duniya ta ruɗe shi, shaiɗan ya ruɗe shi, ya bar wancan tafarkin da ya ɗauko, ya bi wata hanya. To kaga akwai hatsari kenan. Mutum ya ta addu'a Allah ya taimake shi, Allah ya kare shi daga fitintunin zamani da kuma sharrin abin da yake na zamani. Ya yi kyakkyawan ƙarshe, ya yi farko mai kyau, ya yi ƙarshe mai kyau.
To shine abin da ya kamata. To amma wannan abin ba shi da kyau. Baya daga cikin ɗabi'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ƙoƙarin mai faɗa da juna da kuma nemo kuskuren juna da ya haɗa shi cikin al'umma. In mutum ya kuskure a same shi kai da shi kai masa nasiha, ka nuna masa kuskurensa, ba daidai ba ne. A zo a yi ta'aruf, a zo a faɗi sunan mutum, baya daga cikin sunna ba. Sunna ba ta karantar da haka ba. Ka zo wajen wa'azi ko ka tara al'umma ka ce wane kaza ya kuskure kaza, ka kira sunansa da wanda za a gane ko da siffarsa ko da alkunyarsa, wannan kuskure ne, ya saba sunna. Abin da yake sunna an gyara za ka yi, ko da ba za ka same shi ba misali, sai ka yi gyara na gaba ɗaya, ka ce sifa kaza shine kaza kaza kuskure ne, wanda kake dan shi ya sani. Ka zo ka ce aikata kaza da kaza da kaza irin kaza, wannan kuskure ne. Kamar da manzo Allah yake in aka yi kaza sai ya ce ma bala aqwamin, me yasa wasu mutane suke kaza suke kaza suke kaza, bai kira wani ba. To shi yasa zaka a cikin hadisi sai ka ga an ce an fulanin abu ne mara kyau, kamar na zina sai a ce fulan, sai a ce waye wane ko wanci, ba a faɗa suna saboda kiyaye mutunci, ba a faɗa suna sai a ce wane dan wane, ba a faɗa sunansa. To sayawa ake aibanta mutum, aka ce man ayyara akihi bi zambin, duk wanda ya aibanta dan uwansa da wani zunubi wani sabo, to zai zamto in ba bai cancanci wannan sabon zai dawo kanka kai wanda ka abata shi. Tunda mutane yanzu ga yan social media ne, mutum yayi kaza yayi kaza, sai ya zo kaga ya zo ya magana akan wani cewa wani kaza kaza kaza, sai ga an ɗauko magana ta can baya sai a ga yayi, ko kuma daga baya bayan yayi wannan magana sai ga shi ya zo ya faɗa cikin irin wannan kuskuren, sai a ɗauko sai a haɗa. Kaga ba a san aibanta mutum kenan, za ka iya faɗa cikin kuskuren, amma kana kyautata zato ga mutane, kana faɗan alkhairi, ko da ka faɗa kuskuren an san ɗan adam ne, za a nema maka afuwa, ba wanda zai biyo ta kanka akan wannan kuskuren. Saboda haka yana da kyau mu koyi wannan ɗabi'u masu kyau na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji guda takwas ko a guda biyar, mun ji guda biyar. Insha Allah za mu dakata a nan. Idan muka zo sati mai zuwa da rai da lafiyan Allah ya kai mu, za mu shiga ash-shaja'atu da kuma at-tawadu da kuma abin da ya shafi alwafa'u, cika alƙawari kenan, da al'amnu, aminci, duk dai ga suna har guda 28 da suke nuna mana wanda za su gyara mana halayenmu. Insha Allah in dai mun bi su za mu samu control da setting a cikin rayuwarmu. Muna bin irin waɗannan abubuwa a hankali na ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ɗabbaka su, muna aikata su a cikin rayuwarmu, to sai ka ga mun samu mu'amala mai kyau, sannan mun zauna da al'umma lafiya, mun haɗu da Allah lafiya. Abinda na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mu da muke da rayuwa Allah ka inganta rayuwarmu, ka sa albarka a ciki, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka kare mu da dukkan shari da fitintunin zamani. Sannan halin rayuwa na kunci da ake ciki da tsanani da halin kakanuka da tsada al'amura da kuma rashin tsaro da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.